أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Laraba 22 ga watan Jimadal Ukhra, hijira tana da shekara 1429, daidai da 25 ga watan 6 shekara ta 2008. Muna cikin babi na farko na littafin Iktida'u Siratul Mustaqim, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah shi masa rahama, yana kafa hujja da ayoyin Alƙur'ani mai girma akan cewa Yahudawa ne Allah Maɗaukaki yake nufi da al-maghdubi alaihim, kalmar da ya faɗa a suratul Fatiha. Daga cikin hujjojin ya ce wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Aya ta 14 ta suratul Mujadala. Ita wannan aya ba ka fahimtar ta sai ka san dalilin saukanta. Idan ka san dalilin saukanta, to nan ne za ka fahimci abin da ya sa Shekul Islam ya kafa hujja da ita akan cewa Yahudawa ne ake nufi da al-maghdubu alaihim a suratul Fatiha, mutanen da Allah Maɗaukaki ya yi fushi da su. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi a cikin Al-Musnad a mujallar na 4 shafi na 48. Hakanan Al-Imamu Al-Baihaqi a littafinsa Dala'ilun Nubuwa a mujallar na 5 shafi na 282. Al-Imam Al-Hakim ya ce wannan hadisin ya inganta a cikin Al-Mustadrak a mujallar na 2 shafi na 564. Hakanan Ibn Kasir shi ma a tafsirin da yake ma wannan aya, idan ka duba tafsirin Ibn Kasir game da wannan aya, Suratul Mujadala aya ta 14, a mujallar na 8 shafi na 78, ya ce hadisin yana da kyau. Abin yana daga cikin mu'ujizozin Annabi Muhammad, yana daga cikin mu'ujizozi da Allah Maɗaukaki ya ba wa manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya ba da labari, ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisan fi dhilli hujratin min hujarihi. Akwai wata rana da rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a ƙarƙashin inuwar ɗaya daga cikin ɗakunan matansa. Wa qad kada dhillu yataqallas, inuwar ta kusa da wato ta gusa daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa indahu nafarun minal muslimina, kuma akwai wasu daga cikin musulmai suna tare da Annabi a wannan lokacin. Ana zazzaune, faƙala sai manzon Allah ya ce, innahu sayatikum insanun, wani mutum zai bullo muku yanzu, Yanzuru ilaikum bi aini shaytani, mutumin nan yana kallo amma da ido na shaiɗan. Wannan yana cikin mu'jizozin manzon Allah. Yakan ba da labarin wani abu wanda mutane ba su gan shi ba, amma wannan bai nuna cewa manzon Allah ya san gaibi. Allah yakan sanar da annabawansa wani sashi na gaibi saboda ƙarfafa da'awarsu na kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Amma don an ƙarfafa musu ta sanar da su wani sashi na gaibi bai nuna cewa annabawa sun san gaibi. Wane ne masanin gaibi? Shine Allah Maɗaukaki. Manzon Allah ya ce musu wani mutum zai bullo muku yanzu, wannan mutumin yana kallo da ido na shaiɗan. Annabi na rufe baki, Abdullahi bin Abbas ya ce fa'iza sai ga wani mutum kuwa ya bullo. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa wannan mutumin zai fito, ya ce yana kallo da ido na shaiɗan, amma fa'iza ja'akum fala tukallimuhu, idan ya bullo kada ku yi magana da shi, ku yi masa shiru, mutumin banza ne. Falam yalbithu an tala'a alaihim rajulun a'war. Abdullahi bin Abbas ya ce ba a ko daɗe ba sai ga wani mutum mai ido ɗaya ya bullo, idonsa ɗaya, sunansa Abdullahi bin Nabtal. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kallo da ido na shaiɗan? Manzon Allah ya faɗi haka ne ba wai don mutumin idonsa ɗaya ne ba. Mutumin yana amfani da wata siffa wacce Allah Maɗaukaki ya bashi, siffa ta naƙasa wacce duk wanda ya ganka da irinta yakan tausaya maka. Amma sai mutumin ya yi amfani da wannan siffa ta wajen munafinci, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya danganta shi da shaiɗan. Da dama akwai waɗanda suke amfani da naƙasa wacce Allah Maɗaukaki ya ba su ta wajen shirya munafinci. Wannan mutumin yana daga cikinsu. Yujalisun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yakan zo majalisin manzon Allah ya zauna, kai ka ce mutumin kirki ne, gashi da siffa ta tausayawa, babu mutumin da zai kalli wannan mutumin ya ɗauka munafiki ne. Thumma yarfa'u hadisahu ila al-yahud. Bayan an tashi majalisin manzon Allah, wannan mai ido ɗayan Abdullahi bin Nabtal sai ya ɗauki maganar manzon Allah ya kai ma Yahudawa. Ka duba Tafsirul Munir, mujallar na 4, shafi na 424. Larabawa a tsari irin na harshensu, dukkan wata siffa in dai mummuna ce babu alheri a cikinta, sukan danganta ta da shaiɗan. Wannan mutumin yana da wata siffa, siffa ta naƙasa, amma kuma ba a samu alhairi a jikin shi ba, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya danganta shi da shaiɗan. Yana kama da yadda Allah Maɗaukaki ya siffanta wata bishiya da take cikin wutan jahannama a suratu Saffat, ya ce qal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Me yasa Allah ya danganta wannan bishiya da kawunan shaidanu? Saboda bishiyan babu alhairi a jikinta. Don haka a tsari irin na harshen Larabawa, inda duk aka samu wata siffa wacce babu alhairi a jikinta, Larabawa sukan danganta wannan siffa da shaiɗan. Shi yasa manzon Allah ya danganta idon wannan mutumin da shaiɗan, saboda mutum ne wanda yake da mummunan aniya, zai taho ya zauna da manzon Allah, bayan an tashi majalisi ya ɗauki maganar Annabi Muhammad ya kai ma Yahudawa. Annabi ya ce mutumin nan zai bullo gare ku, idan ya bullo kada ku yi masa magana. Abdullahi bin Abbas ya ce rufe bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da wuya sai ga wannan mutumin ya bullo. Faqala hina ra'ahu, a lokacin da manzon Allah ya gan shi, sai ya ce masa alama tashtumuni anta wa ashabuka, mai yasa da kai da abokan zamanka kuke zagi na? Ka je wuri kaza ka zage ni da kai da Yahudawa. Faƙala sai ya ce a'a, ba mu zage ka ba, Zarni atika bihim, ka ƙyale ni in je in kawo maka su. Fantalaka, ya tafi, fada'ahum, ya kira waɗannan abokan zaman nasa, fa halafu, suka zo suka yi ta rantsuwa ba su zagi annabi ba, wa tazaru, suna ba da hanzarinsu. Shine fa Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na ƙarshen suratul Mujadala. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Shin kaga waɗannan mutane munafikai waɗanda suka jibinci wata jama'an da Allah ya fushi da su? Abdullahi bin Nabtal munafiki ne, zai taho ya zauna da manzon Allah. Idan ya tashi sai ya ɗauki maganar annabi ya kai ma Yahudawa. Allah yake bayani akan mutanen da suke da wannan siffa. Alam tara ila allazina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, ko kaga mutanen nan waɗanda suka jibinci wata jama'an da Allah ya yi fushi da su? Da jin wannan aya kasan Yahudawa ake nufi. Abdullahi bin Nabtal ya jibinci Yahudawa, su ne mutanen da Allah ya fushi da su. Shi yasa Sheikhul Islam ya kawo wannan aya daga cikin ayoyin da suke tabbatar da cewa mutanen da Allah ya fushi da su su ne Yahudawa. Ma hum minkum, waɗannan munafikai ba sa tare da ku, wala minhum, kuma ba sa tare da Yahudawan. Kenan muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wala ilaha ula. Munafiki dama fuska biyu ne da shi, ba su tare da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba su tare da Yahudawan. Wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun, suna rantsuwa akan ƙarya alhali suna sanar da cewa ƙarya suka yi. Ya kirawo abokan zamansa sun taho sun yi ta rantsuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba su zage shi ba, alhali ƙarya ne. A'adda Allahu lahum azaban shadidan, Allah ya musu tanadin wata azaba mai tsanani, innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lallai abin da suka kasance suna aikatawa yayi muni. Ittakhadhu aymanahum junnatan, munafikai suna riƙon rantsuwansu a matsayin garkuwa saboda su kare kansu kada a gane munafikai ne. Me yasa kai kaza? Sai ya rantse da Allah. Kai kuwa musulmi an ce in an yi rantsuwa ka yadda. To Allah ya san zukatansu. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Allah maɗaukaki ya ce falahum azabun muhin, suna da azaba mai radadi. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyansu da ‘ya'yansu ba za su wadatar da su komai game da Allah ba. Ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wutar. Yawma yab'asuhum Allahu jami'an, a ranar da Allah zai tada su baki ɗayansu, fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, za su ma Allah rantsuwa ɗin kamar yadda suka yi muku rantsuwa a yanzu. Wannan shi yake nuna cewa duk mutumin da ya mutu akan wata siffa, Allah maɗaukaki zai tada shi a kiyama akan wannan siffa. Man mata ala shay'in bu'isa alai. Kuma waɗannan ayoyi su suke tabbatar da cewa Abdullahi bin Nabtal ya tabbata munafiki, bai tuba ba har mutuwarsa. Domin Allah maɗaukaki ya ce ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. In ka duba al-Isaba fi tamyiz sahaba, littafin Ibn Hajar, yana ƙirga sahabban Annabi Muhammad, ya kawo sunan wannan mutumin Abdullahi bin Nabtal, har ma ana jingina shi da al-Ansari. Abdullahi bin Nabtal al-Ansari. Abdullahi bin Nabtal musulmin Madina, sahabin Annabi Muhammad. Amma bayan ya gama sa sunan shi sai ya ce munafiki ne, saboda aya ta tabbatar da cewa ɗan wuta ne. Wannan ya nuna kenan ba zai taɓa tuba ba har mutuwarsa. Allah ya san zukatansu. Wa yahsabuna annahum ala shay'in ala innahum humul kazibun. Wannan yana daga cikin mu'jizozin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yakan sanar da Annabi Muhammad wani al'amari na gaibi wanda mutanen da suke tare da shi ba su sani ba. Irin wannan yana da yawa a tarihinsa. Akwai misali da kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ga waɗanda suke bayansa a lokacin sallah. Wannan ita ma wata mu'jiza ce gare shi.
Kamar yadda ana zaune tare da manzon Allah, sai annabi ya ce masa habbai, innahu sayatikum insanun yanzuru ilaikum bi aini shaytan. Wani mutum zai bullo muku yanzu, ga siffar wannan mutumin. Sahabbai ba su sani ba, amma manzon Allah ya ba su labari kuma abin ya auku. To haka nan Allah ya yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata mu'ujiza. Idan manzon Allah ya tsaya a sallah, yana kallon bayan shi. Khususiyya ce ta annabi Muhammad. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 718, 725, 744, Sahihu Muslim, hadisi na 434. Ma'ana hadisi ne muttafaqun alai. Manzon Allah in aka tsaya a sallah zai ce musu, aqimu sufufa fa inni arakum khalfa bahri. Ku daidaita sahunku ya ku sahabbai, don ku ina kallon ku ta bayana. Kar ku yi tamanin bani ganin ku. Wannan khususiyya ce ta manzon Allah. Akwai riwayar da yake cewa, fa wallahi, na rantse muku da Allah, ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum. Tawali'un da kuke yi a sallah, irin ruku'un da kuke yi a sallah bai ɓuya gare ni. Sai da ya rantse da Allah sannan ya gaya masa habbai, fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum, inni la arakum min wara dhahri, ina kallon ku ta bayana, ina kallon ku. Shi yasa wasu malamai kuma suka wuce haddi ta wajen bayanin mu'jizozin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Misalin su shine wani malami da ake kiransa Mukhtar bin Muhammad a littafinsa An-Nasiriyya, ya rubuta littafi akan mu'jizozin manzon Allah. Sai ya ce, innahu kana bainaka tafai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ainan, ai a tsakanin kafaɗun annabi Muhammad ta baya akwai wasu idanu guda biyu. Wannan magana ƙarya ce. A bayan annabi akwai idanu guda biyu, mithlu sammil khiyat, ƙananan idanu ba a iya ganin su kamar hujin allura, in ji wannan malamin. Ba a iya ganin su, masu na nan a tsakanin kafaɗun annabi Muhammad. Fa kana yubsiru bihi ma, da su yake ganin bayan shi. Wala tahjubuhum thiyabu, sannan koda ya sa kaya, wannan kayan baya rufe idanu. Babu mamaki ma idan kana karanta mu'jizozin annabi za ka yi karo da wani hadisi, kana yara fi dhalami kama yara fi bau'i, annabi yana kallo a duhu kamar yadda yake kallo a haske. Wannan ma duk ƙarya ne. Ai ba sai an samu idanu a bayansa kafin nan zai ga bayan shi ba. Wanda ya baka idon shi ya ba shi damar ya ga bayansa, don haka ba buƙatar a samu ido. Idan Allah ya yi nufin annabi Muhammad zai ga bayan shi, wallahi ko babu idanu a bayansa manzon Allah zai gani. Shi wannan malamin ƙoƙari yake ya samar da wata hujja ta cewa annabi babu shakka yana kallon bayan shi saboda yana da idanu. Ba sai an ce akwai idanu ba, hadisai sun tabbata idan an tsaya a sallah annabi yana kallon bayan shi, babu shakka. Don haka ko ka ce da ido ko babu ido, Allah Maɗaukaki ya ba wa annabi ikon ganin bayansa. Shi yasa Al-Hafiz Aini da yake sharhi na Sahihul Bukhari a cikin Umdatul Qari, mujallad na 5, shafi na 370, yake cewa la hajata ilaihi, waɗannan abubuwan da ake faɗa shi annabi bai da bukatan su. Allah Maɗaukaki shi ya baka damar ka gani da idonka, kuma wannan idon da kake gani ba wai shi ne ganin ba. Sau da yawa za ka ga mutum makaho ne bai gani, amma ga idanun nasa lafiyayyu. Ashe ba ido ke gani ba, iko ne na Allah Maɗaukaki. Tunda Allah ya yi nufin annabi zai ga bayansa, babu buƙatar a sami idanu ta bayan shi kafin nan ya gani. A cikin Khasa'isun Nabi sallallahu alaihi wasallam, littafin Ibn Sa'ad, ya sake ba da misali da labarin wannan malamin Mukhtar bin Muhammad cikin risalarsa An-Nasiriyya. Ya sake kawo wata mu'jiza, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam min mu'jizatihi inbatun nakhla fi sanamil ba'ir.
Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbai mamaki, ya tsirar da bishiyan dabino a kan doron raƙumi. Nan take bishiya ta tsiro a kan tozo na raƙumi, bishiyan dabino. Bishiyan nan ta girma a lokaci guda, wa idraku samariha, har ma ta yi ‘ya'ya a wannan lokacin fil hali. Summa tanawala hal hadiruna, waɗanda suke gurin kowa ya kama tsinkan waɗannan ‘ya'ya na dabinon. Faman alima Allahu minhu yu'min kanat tamra hulwa fi famihi. Wanda yake da imani idan ya ɗauki ɗan icen dabinon nan ya sa a bakinsa, sai ya ji dabinon yana da zaki. Wa man alima annahu la yu'min ada hajarun fi famihi. Wanda kuwa ba zai yi imani ba, ko munafiki ne, idan ya saka wannan ɗan dabinon a bakinsa sai ya zama dutse. Wannan magana ba ta da asali daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka same ta a cikin littafin sunna ba. Don haka akan samu ƙarerake da dama da ake danganta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sashin mu'jiza. Amma wannan mu'jiza babu ko shakka ta tabbata, shi yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, a littafinsa Silsilatul Ahadith Sahiha, mujallad na farko, shafi na 74, bayan ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda Annabi ke cewa: "Fa wallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum, inni la arakum min wara dhahri, aqimus sufufa." Ya ku musulmai, ku daidaita sahu, fa inni arakum khalfa dhahri, dan ko ina kallon ku ta bayana. Sai Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce: "Fil hadisi mu'jizatun zahiratun lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam." Wannan hadisi yana tabbatar da mu'jiza ga Annabi Muhammad. Mecece mu'jizar? Wa huwa ru'yatuhu min wara'ihi, Annabi yana kallo ta bayan shi. Wannan mu'jiza ce da take banta ga Annabi Muhammad. Sai Albani ya ce: "Walakin yanbaghi an yu'lama annahu khassatan fi halati kaunihi fi salah." Kada ka ɗauka don an ce Annabi yana gani ta bayansa a kowane lokaci ne. A'a, idan an tsaya a sallah ne kaɗai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ganin bayansa. Wallahu ya'simuka minan nas. Ba ko da yaushe ba ne. Yace me yasa muka ce ba ko da yaushe ba ne Annabi ke ganin bayansa? Iz lam yarid fi shay'in min as-sunnah, dan ba a taɓa samun wani hadisi ba annahu kana yara kadhalika kharij as-salati aidan. Babu wani hadisin da ya sake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani ta bayansa in ba a cikin sallah din ba. Ashe wannan mu'jiza ta tsaya ne a cikin sallah. Idan manzon Allah baya sallah, baya ganin bayansa, amma lokacin da ya tsaya a sallah yana ganin bayansa. Menene wannan yake nuna muku? Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, ya ce wannan yana nuna muhimmancin sahu a sallar musulmi. Saboda muhimmancin sahu yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa Annabi Muhammad wannan mu'ujiza na kallon bayansa a lokacin da yake sallah, saboda a tabbatar da cewa sahun nan an daidaita shi. An yi wa manzon Allah kyautar mu'ujiza, babu wani dalilin da yasa aka bashi wannan mu'jiza illa kawai don a daidaita sahu a sallah. Don haka babu ko shakka daidaita sahu a sallah wajibi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da dama yake tsawatar wa musulmai dangane da daidaita sahu. Wanda ya rawaito wannan hadisin, Anas bin Malik, ya ce a lokacin da Annabi ya juyo ya dubi sahabbai, ya ce musu: "Wallahi ina rantsuwa da Allah, ma yakfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum li'anni arakum min wara'i bahri, ina ganin ku ta bayana, don haka ku daidaita sahu." Anas bin Malik ya ce sahabbai nan take suka kama daidaita sahunsu, saboda sun tabbatar lallai sahu yana da matsayi a karantarwar sunna, tunda har Allah Maɗaukaki ya ba wa Annabi Muhammad mu'jiza a kai don kawai ya tabbatar da cewa sahabbansa suna kulawa da sahu. Hatta Annu'man bin Bashir, Shi ma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yake ba da labari, ya ce a wannan lokaci fara'aitu rajula yalsaqu mankibahu bi mankibi sahibihi. A lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, sahabbai nan take suka bi umarninsa, sai ka ga mutum ya haɗa kafaɗarsa da mutumin da ke gefensa, wa rukbatahu bi rukbatihi, ya haɗa gwiwansa da gwiwan na gefensa, bi rukbati sahibihi, wa ka'bihi bi ka'bihi, ya haɗa idan sawunsa da idan sawun na gefensa. Kenan wurare guda uku sahabbai suke haɗawa a sahu a sallah, da kafaɗa, da gwiwa, da idan sawu. Hadisin yana cikin riwaya ta al-Imam Abu Dawud, hadisi na 662. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin mu'allakan, kado Fathul Bari, mujallal na 2, shafi na 176, yana Silsilatu Sahiha, mujallal na farko, shafi na farko, juz'i na farko, shafi na 39. Sahabbai nan take suka ɗauki umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai kuma inda duk aka daidaita sahu sai ka ji zafi, in ma ka ji zafi ta kafaɗanka ko ta ƙafanka, to wannan sahun bai dace da yadda Annabi ya ce ai ba. Bai kamata wani ya cutu ta wajen daidaita sahu a sallah ba. Har in ka ji zafi, to wannan sahun bai ɗauki karantarwar manzon Allah ba. Me yasa? Akwai hadisin da yake Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 676. Annabi ya ce khiyarukum alyanukum manakiba fi salat. Mafi alkhairin ku ku musulmai su ne mutanen da suka fi sauƙin haɗa kafaɗa a sallah. Za su haɗa kafaɗan amma babu wanda zai ji zafi. Dan akwai wanda zai taho saboda ya ji ana daidaita sahu, ya matse kafanka da gaske. Wannan ya saba ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a ce ma wanda ya yi haka yana cikin masu alkhairi. Manzon Allah ya ce khiyarukum alyanukum manakiba fi salah. Mafi alkhairin ku su ne mutanen da suka fi saukin haɗa kafaɗu a sallah. A haɗa kafaɗa, a haɗa gwiwoyi, a haɗa idanun sawu. Ba sharaɗi ba ne dukkan su su haɗu, saboda halittar daban-daban ce, wani dogo, wani gajere, wani mai jiki. Saboda haka karkana ce dole sai gwiwoyin sun haɗu. Ba ko da yaushe ne haka nan yake haɗuwa ba, illa dai Annu'man bin Bashir ya siffanta yadda sahabbai suke tsananta bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan an yi al'iqama yana duba sahabbai ya ce aqimu sufufakum wa tarasaw, kafin yayi kabbara, qabla an yukabbir, ku daidaita sahunku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗi da cewa inna taswiyata sufufi min iqamati salah. Lallai ku sani daidaita sahun nan yana daga cikin sharuɗa na tsayuwar sallah. A wata riwaya ya ce min tamami salah. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa don haka daidaita sahu wajibi ne a sallah. Waɗannan dalilai sun isa ka yadda cewa wajibi ne. Farko, Allah Maɗaukaki ya ba wa Annabi mu'ujizar ganin bayansa a sallah kawai don daidaita sahun musulmai. Ashe ku ba a ce sahun nan ba wajibi ba ne. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya yi rantsuwa ga sahabbai, ya ce musu ina ganin yadda kuke khushu'i tawali'u a sallah da ruku'in ku, don haka ku daidaita sahunku. Anas bin Malik ya ce kafin manzon Allah ya kabbara bayan iqama sai ya dubi sahabbai, ya juyo da fuskarsa, aqbala bi wajhihi, ya ce aqimu sufufakum wa tarasaw, ku daidaita sahunku ya ku musulmai. Sannan akwai gargaɗin da Annabi yayi a wata riwaya yake cewa wallahi la tuqimanna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu bayna qulubikum. Wallahi ko dai ku daidaita sahunku ko kuwa Allah ya raba tsakanin zukatanku. Allah ya ji kan Muhammad bin Nasiruddin al-Albani ya ce don haka yasa kake ganin mutane a yanzu babu haɗin kai. An bar hanyar haɗin kai ɗin tun daga sallah. Ashe sallah Tana daga cikin hanyoyin da musulmai za su samu damar haɗa kawunansu. Muddin jama'a suna daidaita sahu a sallah, to ana musu fatan waɗannan mutane za su samu haɗuwar kai. Malaman ɗabi'a suke cewa inna fasadal batini yu'assiru fi fasadi zahir. Idan baɗini ya lalace, to yakan yi tasirin lalacewan zahiri. Abin nufi, in ciki ya ɓaci, to labudda waje ma ya lalace. Don haka a yi ƙoƙari a ga ana daidaita sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rashin daidaita sahun nan a dalilinsa Allah kan raba tsakanin zukatan musulmai. Don haka sahabbai sun kula da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda manzon Allah ya tsananta dangane da al'amari na sahu. Har ma hadisi na Aisha, Allah shi ƙara mata yarda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sadda furjatan bana Allahu lahu baitan fil jannati wa rafa'ahu biha daraja. Wanda ya ga wata kafa a sahu har ya cike, a dalilin wannan aikin da ya yi, Allah Maɗaukaki zai gina masa ɗaki a cikin aljanna, kuma zai ƙara ɗaukaka masa daraja guda a cikin aljanna ɗin. Malaman sunna suke cewa a duka ayyukan da mutum yake yi na sallah, babu wani aikin da aka ce in ka yi shi nan take za a gina ma gida a aljanna in ban da cike kafa a sahun sallah, saboda muhimmancinsa. Mu koma karatunmu. Allah maɗaukaki ya ce, alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Shin ko kaga waɗanda suka jibinci wata jama'a, musulmai ne suka jibinci wata jama'a, waɗancan jama'an ku Allah ya yi fushi da su. Waɗannan da suka jibince su ɗin, ma hum minkum, ba sa tare da ku, wala minhum, kuma ba sa tare da su. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa humul munafiquna, munafikai kenan. Alladhina tawallaw al-yahuda, munafikai waɗanda suka jibinci Yahudawa, Abdullah bin Nabtal da ire-irensa, bittifaqi ahli tafsir, a bisa daidaituwan fahimtar malaman tafsiri, ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wato kaf malaman tafsiri sun tabbatar da cewa wannan aya ta sauka ne a dalilin wasu munafikai waɗanda suke zama a majalisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bayan sun ji wata magana su ɗauke ta su kai ma Yahudawa su gaya musu, shine Allah ya ba da labarinsu da kuma hukuncinsu. Wasu yaƙul aya ya dullu alaihi, tsarin da ayan ya zo da shi yana nuni akan haka. Wa qala ta'ala, wata hujjar kuma da take nuna cewa Yahudawa ake nufin mutanen da Allah ya fushi da su, ita ce wannan aya ta suratu Ala Imran. Allah yake cewa duribat alaihimu dhillatu, Allah ya ɗora musu kaskanci. Aina ma suqifu, duk inda aka same su Yahudawa, Allah ya ɗora musu kaskanci. Yanda Allah ya faɗa kuma haka abin yake har yanzu. Ba Yahude bai taɓa samun daraja a duniya, kullum za ka same shi yana raɓe da jikin wasu, shi bai dogaro da kansa. Illa bi hablin min Allah, ba za su rabu da wannan kaskancin da Allah ya ɗora musu ba, sai sun koma mutamassikina bi hablillah, sun yi riko da igiyan Allah, wa hablin minan nasi, kuma sun yi riko da igiya ta mutane, igiya ta musulmai. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun riga sun jawo fushi, wani fushi daga wajen Allah, wato sun jawo makawunan su wani fushi daga wajen Allah. Wannan ayar ita ma tana nuna cewa Yahudawa ne mutanen da Allah ya fushi da su. Wa zakara fi Ali Imran qawluhu ta'ala, a cikin wannan aya dai Allah madaukake cewa yake cewa wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun koma da wani fushi na Allah. Wa hadha bayanun anna al-yahuda maghdubun alaihim, wannan bayani ne da yake nuna cewa Yahudawa mutane ne da Allah ya fushi da su. Wa qala fi nasara, Sheikhul Islam yanzu zai kafa hujja game da cewa nasara su ne ake nufi da abdallun, batattu, a suratul Fatiha. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Banda batattu, suwaye batattu? Su ne annasara.
Wa qala fi nasara, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Haƙiƙa waɗanda suke cewa Allah shine ukun ukun uku, wato na ukun uku, salisu salasa, waɗannan mutane sun kafirta. Ila qaulihi, har zuwa inda Allah ke cewa qul ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum ghayra al-haqqi, kace ya ku ahlul kitab, kada ku tsananta a cikin addinin ku ɗin nan wanda ba gaskiya ba ne. Wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kada ku bi son zuciyar wata jama'a, qad ballu min qablu, waɗanda suka ɓace tuntuni, wa aballu kasiran, suka ɓatar da wasu da yawa, wa ballu an sawa'is sabil, kuma suka ɓace daga hanya madaidaiciya. Wa hadha khitabun lin nasara, ya ce wannan magana akan kiristoci ake, kama dalla alaihi siyaq. Wa li hadha nahahum anil ghuluw, shi yasa Allah ya hana su game da wuce iyaka, tsanantawa al-ghuluw. Wa huwa mujawazatul hadd, shine ƙetare iyaka. Kama nahahum anhu fi qawlihi, yadda ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, la taglu fi dinikum, kada ku tsananta wajen riƙon addinin kunnan, domin ba addinin gaskiya ba ne. Wala taqulu ala allahi illa al, kada ku faɗi komai game da Allah face gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam, shi Almasihu Isa dan Maryama kawai rasulullahi, manzo ne na Allah, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalma ce ta Allah da aka jefa ta ga Maryam, wato Allah ya jefa wannan kalma ga Maryam, wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga wajen Allah maɗaukaki, illa iyaka. Amma kada ku ce ma Annabi Isa shi ma Allah ne abin bauta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo waɗannan hujjoji takaitattu don ya tabbatar maka da cewa babu ko shakka fatihan nan da kake karantawa a sallah, kana addu'a, kana roƙon Allah Maɗaukaki ya shiryar da kai tafarki madaidaici. A cikin fatihan kana kuma roƙon Allah kada fa ya shiryar da kai tafarkin wasu mutane kashi biyu. Na farko, waɗanda Allah ya fushi da su, na biyu, waɗanda suka ɓace. Sheikhul Islam sai ya ce, to idan baka sani ba, bari a tabbatar maka da hujjoji daga ayoyin Ƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad akan cewa Yahudawa ne da Nasara ake nufi a wannan magana da aka yi a suratul Fatiha. Don haka kullum addu'a kake kana roƙon Allah ya kare ka game da bin tafarkin Yahudu da Nasara. Kun ga ashe mas'alar tana da girma. Sheikhul Islam daga nan zai kama bayani, ya ce wal Yahudu muqassiruna anil haqq, Yahudawa sun takaita game da gaskiya, sun takaita game da gaskiya, sun takaita riko ta wajen gaskiya. Wan nasara galu na fi, su kuwa nasara sun wuce iyaka ta wajen gaskiya. Kamar ne a ja layi, sai a ce kada ku wuce wannan layin, ku tsaya daidai kansa. To su Yahudawa sun ƙi su kai wannan layin, sannan nasara kuma sun wuce layin. Kai musulmi aka ce yi ƙoƙari ka tsaya a kan layi, shine siratul mustaqim. Shekul Islam ya ce Yahudawa sun ƙi su kai tafarki madaidaici ɗin, Nasara kuwa sun isa tafarki madaidaici sai suka tsallaka. Don haka kai musulmi addu'arka kullum ita ce Allah ya tabbatar da kai akan wannan tafarkin madaidaici. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Banda waɗancan da kai fushi da su don sun ƙi su kai inda aka ce a kai. Wala balin, kuma banda batattu waɗanda suka wuce inda aka ce a kai. Ni Allah ka shiryar da ni in tsaya akan wannan tafarkin kuma in mutu akai. Yace fa amma wasful yahud bil ghadabi, me yasa aka siffanta Yahudawa da cewa Allah ya fushi da su? Ai akwai dalili ko? Me suka yi ma Allah har Allah ya fushi da su? Wan nasara bid dalal, me yasa aka siffanta nasara kuma da cewa batattu ne? Yahudawa an yi fushi da su, nasara kuma batattu, me yasa aka siffanta su da waɗannan siffofi? Sheikhul Islam ya ce falahu asbabun, akwai dalilai, zahiratun wa batina, wasu bayyananu wasu ɓoyayyu. Laisa hadha mawdi'uha, amma ba nan ne mahallin bayanin su ba, ku dai bi littafin a hankali za ku kawo. In kana so ka san dalilin da yasa Allah Maɗaukaki ya ce Yahudawa an yi fushi da su, Nasara batattu ne, to karanta littafin nan zuwa ƙarshe.
Amma a yanzu wa jima'u zalika, khulasatu zalika, a taƙaice, a dunkule, a matsayin bayani na gabatarwa, za mu gaya muku anna kufral Yahudi asluhu min jihati adamil amali bi ilmihim. A dunkule, dalilin kafircin Yahudawa asalinsa sun ƙi aiki da iliminsu. Sun ƙi aiki da iliminsu, shi yasa ba su kai Siratul Mustaqim ba. Da sun yi aiki da za su kai wannan siratun ko? Sun ƙi su yi aiki da iliminsu. Ashe Yahudawa fahum ya'lamuna al-haqqa, sun san gaskiya, sai dai wala yattabi'unahu amalan. A wani littafin aka ce wala yattabi'unahu qawlan aw amalan. Sun san gaskiya amma ba sa bin shi in ma ta furuci ko ta aiki. Au la qawlan wala amalan, ba sa bin gaskiya in ma ta furucin su ko ta aikin su. Wannan shi yasa Allah maɗaukaki ya fushi da su. Wa kufrun nasara, su kuwa kafirci na nasara dalilinsa min jihati amalihim bila ilmin. Kirista kuma abin da yasa aka ce da su batattu saboda suna aiki babu ilimi. Akwai aiki amma ba ilimi. Fahum yajtahiduna fi asnafil ibadat, suna dagewa ta wajen nau'ukan ibada iri-iri. Sheikhul Islam ya faɗi maganar na shekara 700 da suka wuce, amma maganar yanzu kana tabbatar da ita. Suna da nau'uka da dama na ibada, amma in ka tambayi hujja bila shari'atin min Allah, babu shari'a guda ɗaya daga Allah. Me yasa kuke kaza? Babu shi a littafi, illa al'adu kawai. Wa yaquluna ala Allahi ma la ya'lamun, suna faɗin magana ga Allah abin da ba su da hujja a kansa. Wali hadha kana salaf, don haka yasa malaman sunna na farko su ake kira as-salafu salih. Akasari in kaji an ce as-salaf ana nufin sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai da kuma almajiran tabi'ai, waɗannan su ne salaful umma. Ƙarni guda uku ɗin nan na farko, sahabban manzon Allah, tabi'ai, tabi'in tabi'ai, su ake kira salafus salih. Sufyan bin Uyayna wa gairihi, Sufyan bin Uyayna da waninsa, malaman sunna na farko ya kuluna suna cewa inna man fasada min ulama'ina, idan aka samu wani daga cikin malamanmu mu musulmai mabiya Annabi Muhammad, idan aka samu wani daga cikin malaminmu ya lalace, malaman sunna suka ce ku dube shi da kyau za ku ga fa fihi shibhun min al-yahudi, ya ɗauki wata siffa ta Yahudawa. In dai malami ya lalace, Allah shi kare, to lazim sai ya ɗauki siffar Yahudu, saboda Yahudawa suke da ilimi amma babu aiki. To idan malami ya lalace kenan yana da ilimin ba aikin, to zaka ga ɗabi'arsa sak ta Yahudu, irin abin da Yahudawa suke zaka ga haka shi ma yake aikatawa, domin ɗabi'ar guda ce. Wa man fasada min ubadina, malaman suna suka ce idan ku aka samu masu ƙoƙarin ibada daga cikin mu musulmai wani ya lalace, domin akwai mutumin da Allah kan masa baiwa ta ibada, ba sharaɗi ba ne a haɗa maka duka, kana iya zama kana da ilimi, amma ta wajen ibada baka da ƙoƙari. Allah yana iya baka kuma ƙoƙarin ibada, amma a samu baka da ilimin, kyauta ce ta Allah. To idan aka samu mai ƙoƙarin ibada cikin musulmai ya lalace, fafihi shifun minan nasara, zaka ga ya ɗauki siffa na kiristoci, ya ƙirƙiro ma kansa ibadar da ba ta da asali a Ƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Ya tashi cikin dare yana wurdi kafa 100,000, in ka tambaye shi ina wurin yake a hadisin manzon Allah bai sani ba. Ko ya tsara ma kansa yadda za a sauke Yasin sau 70,000, ya ko tsaya da ibadan nan ka'in da na'in ya tai ga ƙoƙarin sauka, ya ce ma na sauke ƙur'ani a cikin watan nan sau 30. Wa ya sa ka? Ba shi da hujja. Malaman sunna suka ce duk inda mutum ya lalace babu makawa sai ya ɗauki siffa ɗayan biyun nan. Ashe kun ga Fatiha tana da muhimmanci. Shi yasa Allah ya saka ta a sallar ka ta nafila, a sallar ka ta farilla, kai ta roƙonsa kada fa ka ɗauki siffa ɗayan biyun nan.
Ko dai siffar Yahudu ko ta Nasara. Siffar Yahudu ita ce ƙin riko da gaskiya, siffar Nasara kuma ita ce wuce gaskiya, zaƙalƙalewa. Ka yi ƙoƙari ka taƙaita rayuwarka, ka tsaya akan tafarki madaidaici. Tafarki madaidaici ko shine sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda bayaninsa yana tafi insha Allah. Sunnar Manzon Allah. Wa ma'a anna Allah qad hazzarana. Allah maɗaukaki yayi mana gargaɗi sabilahum, kada mu yadda mu bi tafarkin su. Domin ko da Fatihan nan ka ɗauki fassaranta, ita kaɗai ta ishe ka ka gane cewa Allah yana gargaɗin mai bin Annabi Muhammad ya kiyaye kada ya bi tafarkin Yahudu da ta Nasara. Duk da shike Allah Maɗaukaki ya yi mana wannan gargaɗi, faqaba'uhu nafidun fima akhbara bihi rasuluhu. Akwai hukuncin da Allah tuntuni yayi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, mimma sabaqa fi ilmihi, daga cikin abin da ya riga ya gabata na ilimin manzon Allah. Domin Allah Maɗaukaki yakan hukunta al'amari ba dan ya yarda da shi ba. Akwai bambanci ka ce in Allah ya so da kuma in Allah ya yi nufi. Akwai bambanci. Allah yakan yi nufin abin da bai so ba. Allah yakan yi nufin abin da bai so ba. Kafiri bai kafirci a duniya ba tare da nufin Allah ba. Ya aka yi ake saba ma Allah a yau? Shin an fi ƙarfin Allah ne? Inda duk mutum ya kai ga kafirci, yana kafircin nan ne a bisa tsarin da Allah tuni ya tsara. Ashe Allah ya hukunta za a yi masa kafircin, amma kuma bai son a yi masa kafirci. Allah ya hukunta za a saba masa, amma bai yarda da shi ba. Don haka abin da Allah Maɗaukaki ya hukunta ba shara'i ba ne ya zamanto kuma ya yarda da shi. Za ka ga mutum ya ce, in Allah ya yarda zan zo in same ka. Wannan kuskure ne ta sashin tauhidi. Allah ya yarda ka sada zumunci ko bai yarda ba? Abin da Allah ya shar'anta ya yarda da shi. Duk abin da Allah ya ce a yi ko Annabi Muhammad ya ce a yi, wannan abin Allah yana son shi kuma ya yarda da shi. Allah yana son a sada zumunci, Allah yana son ka yi sallah, Allah yana son ka cika alkawari, Allah yana son ka zama mutumin kirki. Don haka idan za ka sada zumunci, kar ka ce in Allah ya yarda zan zo ziyara. Ya riga ya yarda ka sada zumunci, sai dai ka ce in Allah ya yi nufi. Na abin da baka sani ba kenan. Babu mamaki bai yi nufin kai za ka sada zumuncin ba ko? Tuni Allah Maɗaukaki ya sani za a samu musulmai waɗanda za su yi koyi da ahlul kitab, za su ɗauki halin Yahudu kuma za su ɗauki halin Nasara. Tuntuni Allah ya sani, ya kuma hukunta. Amma sai Allah ya mana gargaɗi, ya kuma ba mu makami, shi ne karanta Fatiha a sallar mu, mu riƙa roƙonsa ya mana tsari kada mu bi tafarkin Yahudu da ta Nasara. Amma tuntuni Allah Maɗaukaki ya hukunta za a samu waɗanda za su fanɗare. Allah ka sa ba mu ba ne. Haisu qala fima kharrajahu, a wata riwaya akhrajahu fi sahihain. Al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, la tattabi'an sanana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzza, wata riwaya al-qazzati bil qazza. Manzon Allah ya ce, la tattabi'anna sanana man kana qablakum, lallai nan gaba za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku. La tattabi'anna sanana man kana qablakum, ko kace la tattabi'anna sunana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzza, ko hazwal qazzati bil qazza. Manzon Allah ya gaya masa habbai ya ce nan gaba za a samu ku musulmai za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku daidai wa daida, hazwal qazzati bil qazza, daidai wa daida. Hatta law dakalu juhra dabbin, da za su shiga rami na kadangare, la dakaltumuhu, sai kun shiga, ba kuma neman dalili.
An waye gari a yau, mutum zai ce maka annabi ya ce, ko Allah ya ce, ba zai ɗauka nan da nan ba kamar a ce masa jarida ta ce. Tuni ya ɗauka, yanda kafirai suke ba da gaskiya da jarida haka musulmi yake yanzu. Amma ba da gaskiya da ayar Ƙur'ani nan ba kowa ya samu wannan rabo ba. To wannan ma ƙaramin misali ne. Manzon Allah yana cewa duk abin da Ahlul kitabi suka aikata nan gaba sai kun yi, ko menene? Qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, sahabbai kenan, al yahudu wan nasara? Sahabbai sukan so ayi abin dalla dalla, magana tana da girma. Nan gaba za a bi tafarkin wasu daidai wa daidai, har in sun shiga ramin kadangare ma musulmi zai shiga. Suwa? Yahudu da nasara. Kaga fa sun sani, amma dai suna son annabi zai tabbatar suwa ake nufi. Manzon Allah ya ce faman, to suwa in ba su ba? Duniya ai bata wuce Yahudu da Nasara ba, akwai na uku kuma har yanzu babu aiko. Nan gaba za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku daidai wa daida. Allahu akbar! Wannan yana cikin mu'jizozin manzon Allah. Wallahi maganar gata nan tabbata take. Wa rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito fi sahihihi an Abi Huraira, hadisin wannan riwaya ta Abu Huraira radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, la taqumu sa'a hatta ta'khudha ummati ma'khadha al-qurun. Sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai al'umma ta tariki mariƙin ƙarnoni da suka gabata, ta riƙi mariƙi inda duk al'umma da ta gabata ta riƙe, al'umma ta sai ta riƙe kafin tashin kiyama. Duk irin fasadi, barna da Bayahude ya yi ko Kirista ya yi, musulmi sai ya yi shi kafin tashin kiyama. Shibran bi shibrin, kamu da kamu, wa zira'an bi zira'in, zira'i da zira'i. Inda duk kafiri ya kai ga fasadi sai an samu musulmi yayi haka. Faqir aka ce, ya Rasulullah, ka Farisa war Rum, kamar mutanen Farisa da Rum kenan? Kala, sai manzon Allah ya ce, wa manin nasu illa ulaika? To su waye ma mutane in banda waɗannan? Sheikhul Islam ya ce fa akhbara annahu sayakunu fi ummatihi mudahatun lil Yahudi wan nasara. Don haka annabi ya ba da labarin cewa za a samu a cikin al'ummarsa masu kwaikwayon Yahudawa da Nasara, wa hum ahlul kitab, su ne ahlul kitab, wa mudahatil Farisi war Rumi, da kuma masu koyi da Farisa da Rum, wa hum al-a'ajim, su ne ake kira ajami, mutanen Iran a da. وقد كان صلى الله عليه وسلم ينهى عن التشبه بهؤلاء وهؤلاء. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsawatarwa, yana hani kada musulmai su yi kwaikwayo game da ɗabi'ar waɗancan da waɗancan, wato Yahudawa da Nasara. Walaysa hadha ikhbaran an jami'il umma. Kuma da annabi yake ba da labarin cewa za a samu musulmi za su yi kwaikwayo, ba duka al'ummar musulmai ba ne, bal qad tawatara anhu, hadisi ya yawaita daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za a samu mutanen da za su yi ƙoƙari su kare kawunansu, ba za su yi koyi da ahlul kitab din ba. Manzon Allah ya ce la tazalu ta'ifatun min ummatihi zahiratun alal haqqi hatta taquma sa'a. Ba za a gushe ba ana samun wata jama'a cikin al'ummarsa masu riko da gaskiya. Nan ce zahiratun alal haqqi, masu riko da gaskiya, hatta taquma sa'a, har sa'ar ƙarshe ta tsaya. Ashe duniya ba ta rabuwa da mutanen kirki, akwai mutanen da ba za su yi koyi da Ahlul kitabi din ba. Allah maɗaukaki ka sa muna cikin su. Wa akhbara sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzon Allah ya ba da labari, anna Allah la yujmi'u hadhihi al-ummati ala dalala. Allah ba zai hada wannan al'ummar akan bata ba. Ba za a taɓa samun wani zamani da za a ce duka musulmai sun lalace ba. A wata riwaya ta al-Imam Muslim ma manzon Allah yake cewa man qala ahlakan nasu fa huwa ahlakuhum, man qala halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Wanda ya ce mutane sun halaka to shi yafi su halaka. A ce ba a cewa duniya ta lalace gaba ɗaya, ana samun mutanen kirki. Wa anna Allah la yazalu yagrisu fi hadha ad-din garsan yasta'miluhum fihi bi ta'atihi. Allah ba zai gushe ba yana da shi a cikin wannan addinin, yana dasa wasu mutane, yana amfani da su, bi ma'ana suna yi masa biyayya, suna bin dokokinsa, suna riko da sunnar annabi Muhammad. Fa'ulima bi khabarihi sidqu annahu Fa'ulima bi khabarihi sidqi annahu fi ummatihi qaumun mutamassikuna bi hadihi. Wannan magana sai ta tabbatar da cewa ba za a rasa wata jama'a cikin al'ummarsa waɗanda za su yi riko da shiriyarsa ba. Allazi huwa dinul islam mahban, shiriyar manzon Allah ku shine addinin musulunci tsantsa. Ba a rasa masu riko da sunnar Manzon Allah har tashin kiyama. Ya Allah ka samu na ciki. Wa qaumun munharifuna, ana samun wata jama'a kuma da suke karkatawa ila shu'batin min shu'abil yahud. Daga cikin al'ummar annabi za a samu waɗanda za su karkata su yi riko da wani reshe cikin rassa na Yahudawa, au ila shu'batin min shu'abin nasara, ko su yi riko da wata reshe daga cikin rassa na Kiristaniti, addinin Kiristoci. Wa in kana rajulu, ko da shike hukuncin ba ɗaya ba ne, yadda dai annabi ya faɗa haka nan ne. Babu shakka za a samu musulmai suna kwaikwayon al'adun Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, amma riko da halayyar Kiristoci da Yahudawa ɗin ba a hukunta shi da hukunci guda. Shi yasa ya ce wa in kana rajulu la yakfuru bi kulli inhirafi, sai dai mutum baya kafurta don ya karkata ga al'ada ta Yahudawa ko ta Nasara, bal wa qad la yafsuqu aidan, yana iya zama bai zama ma fasiki ba. Akwai al'adar Yahudawa da ta Nasara wadda zaka riƙe, kuma dan kayi riko da ita ba a ce maka fasiki. Akwai al'adar Yahudawa da ta Nasara wacce za ka yi riko da ita, don ka riƙe ta ba a ce maka kafiri. Bal kad yakunu al-inhirafu kufran, sannan kuma akwai al'adar Yahudawa da ta Nasara wacce in ka riƙe babu shakka zaka fita musulunci. Wa kad yakunu fisqa, kuma akwai wadda in ka riƙe din zaka zama fasiki. Wa kad yakunu ma'siya, akwai kuma al'adar su wacce in ka riƙe zunubi kawai kake yi, baka kafirta ba. Wa kad yakunu khata'an, kuma wani ma kuskure ne, babu ma zunubin a ciki. Dan haka yana ɗaukan hukunci daban-daban. Ashe akwai buƙatar a samu littafi. Dalilin da yasa Sheikhul Islam ya rubuta wannan littafin kenan. Wannan littafi insha Allah shi zai zama maka jagora ta inda zaka gane ga al'adar Yahudawa da ta Nasara wacce in an yi riko da ita ana kafurta, ga al'adarsu wacce in an yi riko da ita ana zama fasiki, ga al'adarsu wacce babu laifi a riƙe, akwai ma wanda ke iya zama wajibi ka yi riko da al'adar tasu. Ashe kenan dole sai an rubuta littafi saboda a yau mutane bayani daki-daki. Ina ga sai mu dakata haka insha Allah, sai wani lokaci na gaba ma dora daga kan nan. Akwai da dama mutane da suke ganin me yasa ba a karatu kowane sati. To su kwamitin masallacin nan da suka nemi in zo in gabatar da karatu, su sun sani. Mun ɗauki lokaci mai tsawo akan cewa in fara karatun nan, ban amince ba saboda rashin sukunin da zan gabatar da darasin a kowane sati. Na ce musu abin da za a yi shine a dai banni inda duk ake buƙatar 'yar muhadara wacce bata wuce ilimina ba, in an bani topic sai in je in shirya abin da zan iya faɗa in zo in faɗa. Domin duk iya karatun da ake so a yi ana yi, alhamdulillah malamanmu suna ta ƙoƙari na wajen raya sunna a wannan masallaci. Suka ce lallai dai sai na zo na ba da nawa gudunmawa. Na ce to fa ga sharadi. Babu fa tabbas in na zo yau falillahi alhamdu, gobe in ban zo ba sai ku yi haƙuri. Ina fatan kwamitin sun amince da haka. Don haka wanda ya ga ban samu zuwa ba sai ya haƙuri. In Allah ya nufa na samu zuwa ku zan zo. Sai dai ina fatan ya zama insha Allah Laraba Laraba ɗin, matuƙar ba uzurin ne ya same ni ba, zan samu halatta da ikon Allah. Akwai tambaya da ta shafi karatun ko?
A mai tambaya ta farko yake cewa malam ya ce wannan munafikin da ke zama a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabi ne. Wannan yana nufin akwai sahabi ko sahabbai ‘yan wuta kenan?
Da ake nufi da sahabi wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi ne. Don haka babu shakka akwai munafikai. Su Malamai sun tabbatar da cewa babu ɗaya daga cikin su wanda ya rida, kuma tabbas baki ɗayan su masu adalci ne.